Ya zo wajen Annabi Yusufa, to ai Annabi Yusufa ya faɗi wannan kafin ya zama annabi ne. In ka kaddara haka, in ka ce to a to zai to ai ya zo, to ya zama ne kafin ya zama annabi. Eh, na'am.
قد قال المفسرون في قوله تعالى:
Kamar yadda malamai masu tafsiri suka faɗa a faɗin Allah madaukakin sarki:
فأنساه الشيطان.
Abinda Annabi Yusuf ya faɗa kenan, fa ansahu shaytan, cewa shaytan ya mantar da shi. To idan hakan ne, shaytanin ne ba na maganar Larabawa ba, shaytanin ne na gaske, to an yi haka ne kafin Annabi Yusuf ya zama annabi, ba shi kenan ba dai? Yawwa.
قولين.
Maganganu ne guda biyu.
أحدهما
Magana ta farko:
أن الذي أنساه الشيطان ذكر ربه أحد من صاحبي السجن.
To ba shi kenan ba ma maganar. An ce wannan wanda shaitan ɗin nan ya mantar da shi ba Annabi Yusuf ba shaitan ya mantar ba, ɗaya daga cikin waɗanda suka zauna da shi ne a cikin kurkuku wanda za a fitar da shi ɗin nan. A ya ce mutum biyu ne ko? Ɗaya an kashe shi, ɗaya kuma an fitar da shi zai ci gaba da aiki. Sai na Yusuf ya bashi saƙo, ya ce ka koma da gaya mai gidan cewa akwai ya bayanin wannan mutumin, ma balin nisuwatin lafi, bayanin wannan mutumin da mata suka yi bai sharra har ya zo nan kurkuku, a tuna masa. To shi ko mutumin da ya fito sai ya manta. To kun ga maganar shedanin ba ta taɓa Annabi Yusuf ba shi kwata kwata. Shi wancan mutumin shi shedan ya manta, bai gaya wa sarkin Misra ba a wannan lokaci. Na.
وربه الملك.
Eh, shi ne rabbuhu ne da yake nufi almaliku, sarkin garin. Na.
أي أنساه أن يذكر للملك شأن يوسف عليه السلام.
Ai ya manta ya tuna wa mai mulkin nan sha'anin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, har sai da sarki ya mafarki ko ya zo yana faɗa, sannan shi wannan bawan Allah ya tuna da akwai Annabi Yusuf, yana fassara mafarki, har aka fito da Annabi Yusuf. Ƙarshe Annabi Yusuf ma dai sai da ya zama shine sarkin garin. Eh, na'am.
وأيضا
Wannan mata kuma da ta yi sanadiyar shigarsa, ita matar sarkin, sai dai ta auri Annabi Yusuf ɗin alaihi salatu wassalam, burin ta sai da ya cika. Na'am.
وأيضا فإن مثل هذا من فعل الشيطان ليس فيه تسلط على يوسف.
Ka lura wannan aikin shaiɗanin ai ba a sallada wa Annabi Yusuf ba, ba a ce akan Annabi Yusuf hakan ta faru ba alaihi salatu wassalam. Na'am.
ويوشع في وساوسة وينزل.
Haka Annabi Yusuf shi ma a wajen wannan wasawus ɗinsa da kuma inzarin nan na shaidani, shi ma ai ba a tallafa cewa Annabi Yusuf da wani ba a kansa. Na'am.
وإنما هو بشغل خواطرهما بأمور الأخرى.
Ya shigo lamarin su ne ta wani ɓangare daban, shi ne ta ɓangaren waɗanda suke tare da su, amma kai da kai ba su doshi annabawan nan ba ko kaɗan. Na.
وتذكيرهما من أمورهما.
Da kuma tunatar da su da zai yi a bisa al'amuran su.
ما ينسيهما ما نسيا.
Shi ne sai mantar da su daga cikin irin mantuwar da yake gabatar musu da ita. Na.
وأما قوله صلى الله عليه وسلم:
Amma faɗin shugaba sallallahu alaihi wa sallama:
إن هذا وادي فيه شيطان.
Lallai a cikin wannan kogo akwai shaidani.
ليس فيه ذكر تسلطه عليه.
Shi ma wannan Idan ka lura ai Annabi bai nuna cewa shaidan ne ya zo ni ya hana ni yin kaza ba, bai san bai kallafa kan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba. Kawai ya ce da ina hadal wadi ko bihi shaytan, lallai a cikin wannan kogon akwai shaitan. Ba wai shaitan ya zo a matsayinsa na annabi har ya zo ya yi rinjaye akan manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ba, wala waswasatin lahu, ko kuma ya jefa wa annabi waswasi ko kusa. Eh.
بل إن كان بمقتضى ظاهره فقد بين أمر ذلك الشيطان بقوله: إن الشيطان أتى بلالا فلم يزل يهدئه كما يهدئ الصبي حتى نام.
To shi ne ga ragowar ruwayan nan, ya ce hukuncin da ya zo a zahiri shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shaitan ya zo wa Bilal ya dinga jijjiga shi kamar yadda uwa take jijjiga ɗan ƙaramin yaro ɗan ta kenan, har sai da ya barci.
Wannan shine abin da wato ya kawo a cikin littafin na Muwatta Malik. Allah subhanahu wa ta'ala ya amfana da mu da abin da muka ji, abin da muka kuskure Allah ya fi mana. A fama da ake da tsadar rayuwa.